Abu na 10, za mu ji surar ta gaya mana qardan hasanan yuda'ifu lahu, ma'ana qardan rance, yuda'ifu kuma biyan bashin rancen tare da riɓanyawa. Haka Allah subhanahu wataala ke yi wa masu imani. Abu na 11, za ga wata sura ta gaya mana almu'minuna wal mu'minati, mu'minai maza da mata, kaga sun kishiyanci juna. Abu na 12, za mu ga sura ta gaya mana almunafiquna wal munafiqat, munafikai maza da munafikai mata, su ma sun kishiyanci juna. Abu na 13, za mu ga sura ta gaya mana yunadunahum alam nakum ma'akum, su kuma su ce qalu bala. Mana yunadunahum suna kiransu, kaga an yi kira kenan, sai aka ce qalu, su kuma sai suka amsa wannan kira suka ce. Dan haka kira da amsawa abubuwa ne kishiyoyin juna. Abu na 14, za mu ga surar ta gaya mana taksha qulubuhum li zikrillahi wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Dan haka taksha qulubuhum, zukatan da suka tsorata saboda tsoron Allah. Qasat qulubuhum kuma zukatan da suka ƙeƙashe saboda sun bijirewa ayoyin Allah. Kaga wayannan su ma sun kishinci juna. Abu na 15, za mu ga surar ta gaya mana al-musaddiqina wal musaddiqat, masu gaskatawa maza da masu gaskatawa mata, ko kuma masu bayar da sadaka maza da masu bayar da sadaka mata. Abu na 16, za mu ga surar ta gaya mana azaba da kuma gafara a cikin aya ɗaya. Aya ta 20, wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun minallahi wa Ridwan. Haka da azaba da kuma gafara daga Allah abubuwa ne guda biyu kishiyoyin juna. Abu na 17, inda nan zamu tike, shine surar ta ƙara gaya mana ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Tana gaya mana aya ɗaya, abin da ya subuce muku shine ma fatakum, kar ku yi baƙin ciki. Wala tafrahu bima atakum, abinda kuma aka baku kar ku yi alfahari. Kaga da samu da rashi abubuwa ne guda biyu kishiyoyin juna, duk surar ta kawo a cikin aya guda. To insha Allah nan zamu tsaya, wallahu alam, Allah ne mafi sani.